Abban Sojoji, littafi na 138. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu Annabi Muhammad rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 180, a'a, da 30 fa da takwas. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Jad ta ce, "Na ji mutuwar shi sosai, ya tsaya mun a raina. Rayuwa kenan, kana taka Allah yana nashi, shi yasa wasu mutanen ma in suna aikata abin da suka ga dama har mamaki suke bani." A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sun ma manta cewa duniyan nan ma ba wurin zama ba ne, jin daɗin ta ƙalilan ne, da zaran ma ka mutu za a kai ka ga kabarinka, daga kai sai halinka, mai kyau ko mara kyau. Idan ma na tuna cewa zan mutu in bar duniyan nan, ko ina so ko bana so, sai in ji komai ya fita a raina. Ina rage duk wani dogon buri da nake da shi akan duniyar nan, kuma ina ƙara kusanta kaina wurin Allah. Sai ta ce, "Wata rana ma mu ma babu mu, masu karanta labarin nan ma babu su, mai ba da labarin ma babu shi. Haka Allah ya kaddara wata rana za mu kasance babu mu. Allah ya sa dai mu cika da kyau da imani." Jihar ta amsa mata da amin, sannan ta miƙe tare da nufar ƙofar fita daga cikin ɗakin tana cewa, "Ni zan wuce wurin Aunty Azmi. Kada ma mu batta da aiki ita kaɗai. Ni ma idan na kammala shiryawar zan zo na taya ku aikin," a cewar Sirish. Shaf shaf ta kammala shirya kanta cikin skirt red color. Abun ya mata kyau, yana da baza a jikinsa, gaban siket ɗin kuma bai kai ma bayan shi tsayi ba, ya yi matuƙar yi mata kyau. Helter shirt ce ta sanya a jikinta white color, ta yi tighten ɗinta, red and white, abun ba a magana. Takalma ta zura a ƙafarta, T-trap, yana da ɗan tsini amma fam ba sosai ba, launin siket ɗinta ne. Komawa ta yi gaban mirror ɗinta, ta ɗauki kwalbar turare ta bi jikinta ta feshe ko'ina, saƙo da lungu, nan take ƙamshin ya gauraye ko'ina. Bata sanya mayafi a kanta ba sai gashin kanta da ya matuƙa ya yi mata rumfa a bayanta. Fitowa ta yi daga ɗaki ta shiga cikin falo, bata samu kowa ba, suna can cikin gidan suna gyare-gyare. Tunda ta hau saman staircase, matattakalar bene, gabanta ya shiga faɗuwa lokacin da ta ƙarasa part ɗin nashi bata shiga daga ciki ba. Gabanta sai faɗuwa yake ras ras. Leƙawa ta ciki, babu kowa sai dai kayan abincin nan da ya ci. Rumtse idanuwa ta yi tare da ɗaga hannayenta zuwa saitin fuskarta. Ya Allah, kana ganin baiwarka. Kana ganin baiwarka a cikin wani hali na firgita da tsoro. Allah ka tsare ni, wallahi idan na ga ya nufo ni zai buge ni, sai in watsa da gudu kawai in gudu. Amma takalma na masu tsini ne, kada fa su je su ja ni in yi tuntuɓen faɗi ƙasa. Dakatawa ta yi da yin zancen zucin nata, sannan ta ɗan buɗe idanuwanta tana ƙara leƙen cikin falon nashi. Jaraba yadda za ta ba shi haƙuri ta shiga tunani. Babban yaya, I am sorry, ba zan ƙara ba. Na san na yi maka laifi, amma ban yi haka da niyyar nan domin na ɓata maka rai ba. Ba yin kaina ba ne, kuma ba halina ba ne, Allah shi ne shaidata. Ni ba na yi ba ne domin ma rashin kunya ba. Ba na ma na gaba da ni rashin kunya, tsautsayi ne hakan ma kawai da ƙaddara ya afku min. A iya nan zan tsaya. Saboda ka hana ni shiga part ɗinka har sai na kammala period ɗina, shi yasa ma ba zan samu damar shigowa daga ciki in baka haƙuri ba. Tana cikin tsara yadda dai za ta sanar da shi, kwatsam ta ji ƙamshin turaren shi a cikin hancinta. Gabanta ne ya faɗi ras. Waro ido waje ta yi ta zazzare su, hankalinta ya mugun tashi. Kasa juyawa ta yi ta kalli bayanta saboda tana da tabbacin cewa SGR yana tsaye a bayanta. Ashe baya cikin part ɗin nasa. Tashin hankali wai da ba a sami shi lokaci. Ko yaushe shirin za ta ƙare? Sankamewa ta ya katsa a tsaye, ko motsi ta kasa yi, jira kawai take ta ji ya wurgi da ita. "Excuse me?" Muryar shi ce ta katse ta. Jiki na rawa ta ja gefe guda, yayin da idanuwanta ke kallon ƙasa, ta ƙi yadda ma ta ɗago balle ma har su haɗa idanuwa da shi. Jikin shi na sanye da kaftan shirt har gwiwa tare da trouser ɗinta brown color. Ya saki sumar kanshi ta baya, wani irin daddaɗan ƙamshi ne ke fitowa daga jikin shi. Slowly ya wuce cikin falo ba tare da ya kalle ta ba. Abun ya yi matuƙar ba ta mamaki, ta yi tsammanin tashin farko zai daka mata tsawa ne ya shaƙo wuyanta, sai gashi ko kallon inda take ma bai yi ba. Wuri ya samu saman sofa ya zauna tare da jingine bayan shi a jikinta. Tunani sai ta shiga yi, ko ya ji abun da ta ce ko bai ji ba, oho, Allah wa alamu. Ranta ne ya bata cewar ma ta juya ta tafi kawai, tunda dai ba damar ma ta shiga ciki, ya riga da kuma ya hana ta. Tana ƙoƙarin barin wurin, kwatsam ta ji ya ce, "Zo nan." Ras ta ji gabanta ya faɗi. Nan take ta ji fitsari ya matse ta, da ƙyar ta daure ta cije ta dake.
Sannan ta juya ta shiga cikin falon. Nesa da shi ta tsaya saboda gudun kar ya shaƙo ta. Idanuwan shi na akan agogon hannun shi da ya dafa sofa. "Laifin me na aikata miki da har na cancanci a kira ni da mara imani, mara tausayi?" He say calmly. Wuki-wuki sai ta yi da ido, sai faman murza yatsun hannuwanta take yi. Bata san ma amsar da za ta bashi ba, domin dai bata da amsa. "Also, kin yi comparing ɗina da wannan fasikin mutumin. Me yasa?" Shiru tai tana ta faman mazurai. Miƙewa ya daga zaunen da yake gadan-gadan ya nufi wurinta. Ja da baya sai ɗin ta shiga yi tamkar ma ta watsa da gudu ta bar falo, sai dai kan babu dama. Har sai da ma suka ƙure wa bangon falo sannan ta tsaya tare da ƙanƙame jikinta. Tsoronta kada ya ce zai buge ta. Rumtsa rumfa ya yi mata da faffaɗan ƙirjin shi, duk ta bi ta sha jinin jikinta. A cikin zuciyarta sai faman ambaton "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin" take yi. Gaba ɗaya kamshin turaren jikin shi ya hana ta sukuni. Ga fargabar da ta shiga. "Look at my face. Na yi miki kama da mara tausayi, mara imani?" Wani irin wahalallen yawu ta haɗe da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "A'a, but why you say so?" Girgiza kai ta shiga yi ba tare ma da ta furta komai ba. "Shekarunki nawa?" Muryar tana kirma ta ce, "Na shiga 18." Gauron numfashi ya saki tare da zura hannuwansa na dama a cikin sumar kanshi. A hankali ya furta, "Ya Allah." Abun ya yi mishi ciwo. Ƙaramar yarinya na so ta caza mishi ƙwaƙwalwa. Zame hannuwa ya yi daga cikin na sumar tashi tare da dafe bango da tafin hannuwa. "In my life, wata ‘ya mace bata taɓa gigin gaya mun magana ido da cikin ido ba, ba tare da jin shakkata ba, sai ke." Ya yi maganar yana nuna ta from head to toe. Hankalin Serish ɗin ya yi mugun tashi, hukuncin da zai yanke mata kawai take jira. "A ina kika samu ƙwarin gwiwar yin hakan?" Ya yi tambayar yana kallon fuskarta. Shiru ta yi tana faman haɗin yawu. Jinjina kan shi tare da ja da baya ya juya. Saman sofa ya koma ya zauna. "Come close." Ya furta hakan yana nuna mata gefen tebul da ke gaban shi. A hankali ta tako ta zo gaban shi ta tsaya. Sai lokacin ta ɗan saci kallon fuskar shi. Karab idanuwansu suka shiga cikin na juna. Irin kallon da ta ga yana yi mata ne yasa ta yi saurin dukar da kanta ƙasa ta ƙura wa takalman ƙafar ta ido. "Don't judge me. Don't judge me till you know me well." Jinjina kanta ta yi ba tare ma da ta ɗago ba. "Idan ma har akwai abun da nake miki wanda yasa kike yi mun kallon wicked, mara tausayi, mara imani, let me know." Da sauri ta ce, "Babu komai." "I don't trust you. If you can't say it, ki rubuta mun a text message. A text message. Zan duba." Abun ya matuƙar ɗaure mata kai. Yadda ta yi tsammani ba haka ma ta gani ba. Kokonto ta shiga yi, anya jiya ɗin da ta sani ne kuwa? Ko dai mafarki take yi ne? Ta kasa yadda cewa da gaske ne shi yake yi mata haka. A hankali ta furta mishi, "To." Juyawa ta ta kama hanyar fita daga falo. Tafiya take yi tana wasi-wasi a cikin zuciyarta. "Idan ina takura miki ne, remain me just 2 months na bar ƙasar. Zan sallame ki ne, ki yi rayuwarki kamar yadda ma kika saba." Dakatawa ta yi da yin tafiyar, ta ɗan juya tare da kallon shi. Ba ita yake kallo ba, idanuwan shi na a lumshe. Ci gaba da magana yayi. "Ki dawo ki ci gaba da yin aikinki a part ɗina." Ta yi matuƙar yin mamakin abin da ya ce mata. Hatta kalamansa ya tausasa su, ba kamar yadda ma yake mata magana a baya a da ba. "I am waiting for my breakfast. Then bedroom ɗina yana buƙatar gyara. Amma ka hana ni yin aiki a part ɗinka fa a yanzu. Na yi cancelling." Nauyayyen ajiyar zuciya ta sauke, ta wani ɓangare ta ji daɗi sosai. Duk da bata ji daɗin kalaman da ta faɗa mishi ba a jiyan nan, da alama sun taɓa mishi zuciyar shi sosai. Komawa cikin falo ta yi, gaban tebul ɗinsa ta je, ta kwashe ledojin nan da aka kawo mishi abinci na restaurant. Sannan ta juya ta nufi ƙofar fita daga falo. Tana tafiya tana waiwayen shi, har ma wani ƙara leƙen fuskar shi take yi saboda abun ya ɗaure mata kai matuƙa sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba ta shirya mishi breakfast ɗin shi ta kai mishi a falonsa. Yadda ta bar shi haka ta same shi a zaune. Sai da ma ta yi serving ɗin shi ya ci ya ƙoshi sannan ta wuce bedroom ɗin shi. Ta shiga gyara mishi. Lokacin da ta kammala gyaran bedroom ɗinsa da toilet, ta fito falo. Komawa cikin bedroom ɗin yayi after some minute ya fito jikinsa sanye da trouser na army tare da shirt. Tana cikin gyaran ya zo ya wuce ta. Gyaran falon ta yi, ko ina ya fes fes, sai kamshi da ke ta tashi Tura mishi ƙofar falon ta ɗanyi, sannan ta sauko down da sauri ta wuce bedroom ɗinsu jiki na rawa, don ma gagare take da ta sanarwa Anti Azima. Tura ƙofar ɗakin ta yi tare da saka ƙafa ta shiga ciki. Ja ce kwance saman gadon, kunnen ta manne da waya, suna waya da Junaid. Juyawa ta ɗanyi tare da kallon ƙofar don ma ta ga wane ne ya shigo. Ganin Serish ya sa ta mayar da kanta inda take fuskanta ta ci gaba da yin wayar. Wayarta da ke ajiye a saman durowa ta ɗauko. Contact ta shiga ta lalubo layin Hajiya Azima ta danna mata kira. Wayar na shiga ta ɗaga kiran. "Daughter, ya ake ciki ne? Tun ɗazu nake ta saka ran ganin kiranki." Anti Azima ta ce. Murmushi Serish ta ɗan saki tare da cewa, "Yau babban yaya ya yi matuƙar bani mamaki, abin da ban taɓa tsammani ba. Har na ƙosa na ji me ya faru. Ai tun da na ji muryarki na san cewa an dace. Halan ma bai yi miki komai ba ko?" Bai yi min komai ba. Ƙarshe ma cewa ya rubuta mishi duk wani abu da yake min wanda ma bana so in tura mishi ta message. Da ya tambaye ni abun da yake min, na ce masa ma ni ban ce masa komai ba. Shiru na masa. Sai sannan kuma ya ce in ci gaba ma da aiki a part ɗinsa. Ta ɗan dakata ma da yin maganar, tana jiran jin me Anti Aziman ɗin za ta ce. Sautin dariyarta ta jiyo tana cikin wayar. "Dama sai da raina ya bani cewar Rafahid ba zai yi miki komai ba. Gaskiya na ji daɗin hakan sosai. Wannan ma wani matakin nasara ne. Yanzu me kika yanke shawara a kai?" Sai ta ce, "Game da me kenan, anti?" "Ina nufin me za ki rubuta mishi?" "Ni kaina ban san me zan rubuta mishi ba, amma ki bani shawara." Ta ƙarasa magana tare da samun wuri saman durowa ɗin ta zauna tana ci gaba da sauraron ta. "Abin da nake so da ke, kada ki ji tsoron komai, ki natsu, ki kwantar da hankalinki, ki rubuta mishi duk wani abu da kika sani wanda ba kya so yana yi miki. Wannan dama ce da kika samu." Ajiyan zuciya ta sauke tare da gyaɗa kai ta ce, "Shikenan, zan rubuta mishi yanzu. Yawwa my daughter, take care of yourself for me. Sai kin ji daga gare ni ko? Goodbye." Daga nan suka yi sallama ta yi rejecting kiran. Juyawa ta gefen hagunta tare da kallon Jihad ta ce, "Juliet, ina son magana da ke idan kin kammala wayar." Juyawa Jihad ɗin ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ai mun kammala yin wayar ma tun ɗazun. Wayar ce dai kawai dai ban cire a kunne na ba, saboda ban gajiya da jin voice ɗin shi, especially ma idan yana yi min shagwabar nan nashi. Kamar ma in janyo shi ta cikin waya, manna masa kiss, haka nake ji." Fashewa Serish ta yi da dariya game da girgiza kai. Bayan ta tsagaita da yin dariya ta ce, "Gaskiya ne Juliet matar Romeo, abun naku azimun ne." Ta karasa magana yayin da take komawa gefen gado ta zauna, kafin ta kuma cewa, "I am looking for your advice, my lovely sister." Jin hakan ya sa Ja ta miƙe zaune daga kwance da take, ta jingine bayan ta jikin headboard ɗin gado, tana facing ɗin Serish, sannan ta ce, "Shawarar me kike so in baki?" Calmly Serish ta ce, "Yau na je ba ma babban yayan mu haƙuri. Kin san me ya faru a wurin?" Hankali a ɗan tashi ta ja ta ce, "Sai kin faɗa min." Murmushi Serish ta ɗan saki kafin ta ce, "Bai yi min komai ba, ko yatsa bai ɗaga min ba. Yanzu haka ma zancen da nake miki ko, ya ce na rubuta mishi text message na duk abin da ba na so yana yi min." Wani irin ihun farin ciki Ja ta saki tare da furta, "Yes, yes." Da alama abun ba ƙaramin daɗi ya mata ba. "Wallahi na ji daɗi sosai. Dama ni ko da na ce ma kada ma ki je ki bashi haƙuri saboda tsoron kar ya buge ki ne. Amma yanzu alhamdulillah, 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 komai ya wuce, gashi har an samu ci gaba. Yanzu me kike ganin ya dace ma na rubuta mishi?" "Momi Azima ta ce kada na ji tsoro komai, na rubuta duk abin da nake so ya daina min na rubuta masa." Murmushi ɗin ta yi tare da cewa, "Ta kwana gidan sauƙi. A yanzu nan za mu tsara mishi text message. Amma ina ga kamar mu rubuta mishi ta WhatsApp ko zai fi tsayi rubutun, ba kamar ma na text message ba." Sirj ta ce, "Ni damuwa ta ma kada ma mu sha wahalar rubutawa ya ƙi karantawa, saboda na taɓa tura mishi message bai rubuto min reply ba." Ja ta ce, "Kin san shi mutum ne mai jama'a, mutum mai farin jini irin shi ba zai rasa dubban saƙonni na masoyan shi a waya ba. Shawarar da zan baki shine idan kin rubuta mishi message ɗin sai ki jarraba kiran layin shi. Idan ya ɗaga sai ki sanar da shi cewa kin tura mishi." Jinjina kai Sirish ta yi, "Kin kawo shawara mai kyau. Yanzu da me da me yake yi miki wanda ba kya so?" Ja ta yi tambayar tana kallon fuskar Sirish da ke kallonta. "Abu na farko, ni dai bana son wannan tsawar da yake mun. Na biyu, bana son tsallan kwaɗin da yake sanya ni, don ma ba ƙaramar wahala nake sha ba duk in na yi shi. Na uku kuma bana son yana hana ni zuwa part ɗin shi da makeup a fuskata."
Haka Seri ta shiga lissafo mata abubuwa da bata so. Ba komai fi ba ma ɗin dariya ba face makeup da Seri ta ce bata so yana hana ta. Cike da zolaya ta ce, "In ban da ma abunki, ba shi kike yi wa kwalliyar ba, kuma ya ce baya so, sai ki daina kawai. Kin san ba kowane namiji bane ba ma ke son wannan ƙyale-ƙyalen namu na mata. Wani namijin ma baya son ƙamshin turare. Kowa fa da irin nashi ra'ayin fa." Harara sai ta ɗan wurga mata tare da cewa, "Amma lokacin baya before wedding ɗinmu, in na yi makeup in shiga part ɗinsa, ai bai taɓa hana ni ba ko? Sai bayan ma da aka ɗaura aure ne tukun zai ce baya son na rinƙa yi masa makeup." Ja ta ce, "Saboda yanzu ne ma yake da cikakken iko a kanki, shi yasa ma ya hana ki." Ta bi baki search ɗinta ya kafin nan ta mayar da idanuwanta akan waya, ta shiga WhatsApp ɗinta. Contact ɗinsa ta nemo wanda ma ta yi saving da "My boss man". Ta shiga cikin chat ɗinsu, sau ɗaya ta taɓa yi mishi sallama bai duba ba. A hankali ta soma rubuta mishi saƙo. "Serish, me zai hana ki ki ɗan rubuta mishi cewa ya dinga sakar miki fuska, ko da ma ba zai yi murmushi ba?" Wani bazawarin kallo Siri ta jefa ma Jihad, a kule ta ce, "Idan ma ya tashi cin ubana, ai ba ki a kusa ko, balle ki kamin agaji. Ni na isa ma in sanya wannan fuskar tashi ta dinga yi min ma murmushi, ni kuma waye? Kina ganin ko su Abba ma in ma yana tare da su ma baya murmushi. Shi fa naturally haka fa face ɗin shi take fa, a tamke ta yau." Dariya ja ta yi tare da kai hannuwa ta dafa shoulder ɗin Siri ta ce, "Kada ki damu my own sister, very soon fuskar yara Fahid za ta koma kullum a washe. Amma fa sai ranar da kika haifar mishi baby boy ko baby girl." Fashewa ta yi da dariya jin abin da ja ta ce mata. Can kuma ta ce, "Anya babban yaya yana son 'ya'ya kuwa? Irin su fa kamar ba su damu da haihuwa ba. Yawancin ma ba sa son matan su masu haihu. Akwai wani American film da na taɓa kallo. Bature ne mutum har ya kai shekaru 8 bai taɓa haihuwa ba, shekaru 80 bai taɓa haihuwa ba, saboda yana da wani ɗan karensa shi ya ruƙa a matsayin ɗansa. Yawanci kuma za ki ga ba sa son haihuwa da yawa, ɗaya zuwa biyu, sai ki ga ma sun ƙwallafa rai akan 'ya'yan nan da suka haifa guda biyu ɗin." Jihad ta ce, "Amma shi half caste ne, ruwa biyu. Ba dole bane komai a ce irin nasu ya ɗauko, duk da ya fi ƙarfi ta ɓangaren mominsu, kuma a can ma ya taso, duk ɗabi'unsu da halayyansa in kika lura irin nasu ne, amma daga gani kamar ma zai so 'ya'ya, zai so yawan babies, ke in ma baya so to akan ki zai fara son 'ya'ya." Ta ƙarasa magana tana dariya. Murmushi Sirri ta yi a yayin da idanuwanta ke akan screen ɗin wayar, har ta yi nisa cikin rubuta mishi saƙo. "Jihad, ban san me yasa kike son in samu ciki ba. Kullum ba kya da zance sai na in samu ciki, in haifa ma babban yaya baby, bayan kin san cewa nan da wani ɗan lokaci auren zai mutu." Ta yi maganar muryarta a sanye domin dai ta riga da ta sa a ranta cewa aure zai mutu ba zai jima ba. Jihad ta ce, "Saboda na taɓa yin mafarki ne, kuma a cikin mafarki na ganki da ƙatoton ciki, sai gashi kuma kin haihu. Kin san me?" Ta yi tambayar ba tare ma ta jira amsar Sirish ɗin ba, ta ci gaba da cewa, "Bebin da kika haifa triplets ne, kuma ma dukkaninsu maza ne. Ƙwayar idanuwansu blue ce, kamar mata babban yayanmu. Gashin kansu ma kwantacce ne irin nashi. Hasken fatarsu da komai irin nashi ne." Kasa ƙarasa magana ta yi saboda jin saukar filo da ta yi a saman fuskarta, wanda sai ta jefa mata shi. "Maƙaryaciya kawai, daga jin wannan ƙirƙirarren labari ne, babu wani mafarki da kika yi, ƙaryar banza." Dariya sosai suka yi, ba ƙaramin nishaɗi suka samu kansu a ciki ba. Bayan ta kammala rubuta mishi saƙo, miƙa ma ɗin wayar ta yi don ma ta duba ma ta gani in akwai ma abin da ya dace su ƙara. Karɓar wayar Jihad ɗin ta yi tana karanta message ɗin har ya zo ƙarshe, sannan ta ce, "Komai ma ya yi saboda yadda ake so aka yi. Tura mishi saƙon sai ki kira shi." Tura saƙon sai ta yi bayan ma ta kunna wifi ɗinta, nan take saƙon ya isar mishi. Phone call ta shiga tare da danna mishi kira. Kusan sau biyar tana kira ba a yi picking ba. Jihad ta ce, "Mu haƙura zuwa anjima, yanzu haka ma suna aiki ne." Wuraren ƙarfe 6 na maraice wata danƙarerriyar mota ta yi parking a wani katafaren hotel. A parking space motar ta tsaya, jim kaɗan wata matashiyar budurwa ta fito daga cikin motar. Jikinta na sanye da riga buba ta material, ƙafarta kuwa na sanye cikin high heels ta coach. Ɗaurin kallabin nan nata na rashin ɗa'a, sai faman taunar cingam take a bakinta ƙwaƙwas ƙwas. Hannunta na riƙe da AirPods ɗinta, ta saƙala mayafi a saman kafaɗarta.
Fitowa wani matashi ya daga gaban mota, da ganinsa zaka san cewa ba ƙaramin shege ba ne kuma tantirin ɗan iska. Zagayawa ya tare da buɗe mata buɗin motar, ya ɗauko mata trolley ɗinta kaya. Sannan ya kalle ta tare da cewa, "Baby, mu shiga ciki ko? In ɗan taka miki." Murmushi Abara ta saki tare da nuna mishi hanya ta ce, "Bismillah." Gaba ta yabi bayanta, suna tafiya yana yi mata sambatu, "Gaskiya zan yi kewarki sosai baby. Ban san ya rayuwa za ta kasance ba idan babu ke, zan zama tamkar maraya." Abara ta ce, dama ka daina min wannan daɗin bakin naka wallahi, don na san ka mayin mata ne. Allah kaɗai ya san yawan matan ma da kake mu'amala da su. Ni ban san mata na ta nawa bace ba ma. Subhanallah, zargi na kike yi ma kenan ko? Zargi fa babu kyau fa. Ba zargin ka nake yi ba, zahiran na gani ai. Suna magana suna tafiya har ma suka shiga cikin reception. Mutane sai tafi suke yi da sai Safa da Marwa suke a wurin, kowa da abin da ke yi. Ba tare da sun sha wahala ba ta hango Anti Babba tana tunkarar su. Fuskan nan a daure babu annuri, amma tana hango saurayin da Abara ta zo da shi, nan take ta dan saki fuskarta. Karasawa ta yi wurin su, "Sannunku, sannunku da zuwa, ya gajiyar hanya, ya gajiyar tafiya?" Saurayin ya amsa mata da, "Alhamdulillah, mun same ku lafiya?" "Lafiya lau." Kafin nan ta mayar da idanuwanta kan Abara ta ce, "Wane ne wannan kuma? Ya kamata a gabatar mun da shi aiko. Ko da yake bari ma mu shiga daga ciki." Ta yi magana tana yi musu nuni da hannunta. Sauran ya ce, "Kash, ba zan samu shiga ciki ba. Ina sauri ne, zan wuce wurin wani uncle ɗina da ke a nan wajen Talima yake nema na." Anti Babba ta ce, "Amma ban ji daɗi ba, duk irin wannan ɗawainiya da kai mana ba za ka shiga daga ciki ba ka ɗan huta, ko lemu ne ma ka ɗan sha ai." "Kada ki damu anti, idan kuka dawo daga tafiyar zan zo ne sai ma mu gaisa da kyau. Anti, wannan shine Bobby ɗin da nake baki labarin shi, yana da kirki sosai saboda yana kyautata mu." Ta ƙarasa magana fuskar ta ɗauke da murmushi. Anti Babba ta ce, "Masha Allah, na ji daɗin ganin ka sosai. Allah dai nuna mana ranar auren ku mu sha biki." Murmushi ya saki yana faman shafa ƙeyar shi da hannun shi. "Bari mu shiga daga ciki sai mun yi waya," a cewar Abara. "Okay baby, ki kula mun da kanki, sai kin ga saƙona." Ya ƙarasa magana tare da juyawa ya bar reception ɗin. Anti Babba ta yi gaba, Abara ta bi bayanta har zuwa cikin ɗakin da ta kama. Suna shiga cikin ɗakin, Abara ta saki trolley ɗin kayan ta faɗa saman gado ta kwanta tana faman sauƙi ajiyar zuciya. Daga gefen gado Anti Babba ta zauna tare da kallonta ta ce, "Kun sha tafiya. To ya kuka baro su mamin?" "Tana can rai a hannun Allah. Ai na faɗa miki cewa bata da lafiya, amma fa da sauƙi. Tunda tana ɗan miƙewa har ma tana zauna. Matsala ɗaya, babu mai kula da ita. Shi ma Abi ya tattare ya nashi ya nashi ya bar gidan. Yanzu haka ita kaɗai ce a cikin gidan. Ban san ma ya za ta ƙare ba." Hankalinta kwance take yin maganar kamar ba mahaifiyarsu ba. Shiru Anti Babban ta ɗan yi ba tare mana ta janye idanuwanta daga kan fuskar Abra ba. "Anti, kin yi shiru, baki ce komai ba. Wai ni kan ma ina Anti Haim ne? Na yi tunanin ma zan gan ku a tare ne, kuma na yi mamakin ganin ki a hotel." Harara ta ɗan watsa mata tare da cewa, "In ba a hotel ba, a ina kike son ki ganni ko? Ko baki san cewa aure na ya mutu ba ne?" Kumshe dariya Abara ta yi. To duka duka nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.